تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم.
Sauti kawai haka.
To bari mu isa zuwa ga su Malam Kabiru saboda rahoto na ɗaya daga cikin sana'o'i na matasa. Zan ji ra'ayinku bayan mun kalli rahoton. Malam Kabiru, gare ka. Malam Kabiru, gare ka, a sa mana rahoto guda ɗaya na matasa. To, an samu matsala kenan. Wai ba sauti. To, Malam Yunus, suna ba mu bayanin cewa akwai matsalan sauti akan rahotannin namu. Zuwa lokacin da za su gyara sai mu dawo kan haka. Na ga shi mai ɗauko mana rahoto ya shiga shagon aski kuma ya je wurin masu irin sana'an window ɗin nan, masu amfani da aluminium wurin su window irin na zamani.
Aluminium. Haka.
Ban sani ba, akwai ka taɓa ganin mai irin wannan sana'an misali ko a garin Jos ko a wani wuri cikin ɗan kekewayawa da kai?
Tabbas na taɓa ganin masu wannan aiki gaskiya, musamman ba a Jos ba dai a Taraba, da yake yanzu ina zaune a Taraba ne. Lallai na taɓa ganin masu wannan ayyukan na window kuma da ƙofa da sauransu.
Yawa. To daga cikin ƙalubale manya da suke samun masu ire-iren waɗannan sana'o'i, na ga akwai injin a gaban shi da wasu abubuwa, ga shago da sauransu. Irin wannan tana buƙatar jari mai girma ne sosai?
To, da yake gaskiya ba zurfi na yi ba wurin nema tambayan su dangane da abin da ya shafi sana'ar tasu da haka. Kuma ni abin da na lura da sana'ar gaskiya tana da wani bambanci tsakaninta da irin sana'o'in aikin gareji da wannan. Ita sai kaga kaman wayewa a cikinta da nuna wani dai alamar wayewa a cikinta ya fi akan aikin wannan.
Eh, baka ga shi wannan hadda wani dan wani earpiece haka, wani abun kunne.
Yawwa. Duk wanda yake yin irin wannan sana'ar zaka ji kawai yana jin cewa fa wata babban sana'a ce yake yi wadda yawwa.
Kuma wayayya wanda mutane ke buƙata.
Babban abin da kuma yake ƙara jan hankali na ko kuma yake sa shi ma ya riƙa jin mai irin wannan sana'a ya riƙa jin irin wannan, saboda zaka samu yawancin masu zuwa wurin shi manyan mutane ne. Domin irin wa'annan ƙofofin da ake yi a wannan zaka samu masu tsada ne wanda ake sa su a ba irin wunduna ba ne wanda yawa irin ginin da ake na zamani yanzu zaka samu yawanci ire-iren wa'annan hundunan ake sawa ko kuma irin wannan ƙofofin ake sawa.
Ake sa su a sababbin gidaje da sauransu.
Shi yasa zaka ga koyaushe yana alaƙa da manyan mutane ne haka da wannan.
Manyan mutane.
Duk da cewa
To, abin da ya shafi sana'ar aski, Malam Yunus, shi ma na ga an ɗauko mana rahoto a kan shi, duk da sautin bai ba mu dama mun saurari shi matashin ba. A sana'ar aski, watakila in mun kalle ta daga nesa haka, duk da ba harkar mu bace, za mu iya cewa akwai buƙatar shago ko da kuma ɗan gyaran shagon da abin da ya shafi abin da ake ce ma
Sosai.
Decoration.
furniture ba, ɗan
Eh, eh, eh.
Furniture.
decoration haka, kwalliya da za a iya ma shago da su janareto ƙarami da irin su kilifa da sauransu.
Sosai.
Yanzu misali, kana ganin matashi idan zai yi wannan sana'ar, ta ya zai iya isa wurin tattara ire-iren waɗannan ko kuma samun jari gwargwado irin wannan? Wasu hanyoyi ne kake ganin zai iya isa ya iya buɗe shago?
To wallahi malam, ni watakila ra'ayina a wa'annan abubuwan da ya shafi matasa, zai yiwu kila wasu ba za su yadda da ni ba. Ai ni ba abin da na yadda da shi.
Eh.
Kamar idan matashi ya tashi yana buƙatan sana'a, to 'yan anguwansu ba shi jari.
'Yan unguwansu?
Eh, ƙwarai. Ni na gamsu da wannan.
Lallai Malam Yunus ka iya.
Ƙwarai da gaske.
'Yan unguwa, eh, na'am.
Abin da ya sa kuwa, abin da ya sa idan na ce 'yan unguwa, ya haɗa da iyaye, ya haɗa da dangi. Me yasa na ce 'yan unguwa? Wanda ba shi da iyaye, danginsa su tsaya masa. Wanda danginsa ba su iya ba, wasu su shigo su taimaka masa.
A matsayin bashi?
Ko ma me, ni ba ruwana, ko ma me.
Ko a matsayin
Amma
Ko bashi ko
kyauta?
dai kan a ce ga wani matashi a cikin anguwa zai yi sana'a, amma wai kaga ya zauna shekara da shekaru yana zaune yana neman sana'a, kuma sana'an nan an yadda da hankalin shi, an yadda cewa zai iya sana'an nan, amma ya zauna a ta kallon shi.
kyauta. Bai da jari an ƙyale.
Ni wannan shine ɓangaren hanya ta farko kenan. Sai ya rage in bata yi ba, tun baya samuwa, kuma na sani sarai bai samuwa.
Yauwa. Yauwa. Eh, haka ne.
Gaskiya.
Shine to ya danganta a irin wannan lokacin, kaga dole kamar mu matasa a gurin abin da yake yi shine sai ya shiga wato aikin da kayi a biya ka. Misali sai ya yi leburanci, sai ya shiga harkar leburanci haka misali.
Okay. Aha. Eh.
Wani zai iya neman aron mashin ya yi harkar goyin na iya lokacin da yake buƙata ya haɗa 'yan kuɗaɗen da yake so ya haɗa, sai ya fara.
Yake so.
In ya zo zai fara aikin, wani zai in ya tashi neman shago, akwai wanda ake taimaka musu, sai a bashi shago, sai ya aiki, sai ya gama, ma'ana sai wa'adin ya cika.
Mhm.
Misali in an bashi shago, sai a ce to sai ƙarshen wata sai ya biya. Maimakon kila zai yi hayan shago zai biya a farko ne.
Eh, tun farko, eh, na gane.
Yawa, sai a ce to sai ƙarshen wata sai ya biya. Sannan irin waɗannan ayyuka, kaga kamar harkan aski, aiki ne da ke buƙatan shi kanshi wayewa kamar yadda aka faɗa a wancan.
Eh.
Yanzu in ka lura samarin da suke yin aski, za ga shagon da ya fi kyau, ya fi haɗa kayan alatu na samari,
Eh. Eh.
An fi
an fi zuwa.
Da kyau.
zuwa sosai.
Sannan askin da ake samun kuɗi a ciki, askin da 'yan uwa samari suke yi, an fi samun kuɗi a ciki.
Eh.
Dan shine wanda za ga wani zai ce maka duk sati biyu yana aski. In ya zo za a yi masa haka, za a yi masa haka, za ka ji ya ce wa yawwa a tattaɓa a yi yawwa ire-iren wannan.
Eh. Eh, a ɗan tattaɓa bayan wani lokaci ya ƙara dawowa.
To kaga na farko wani akwai buƙatan galibi, ni dai wanda na sani shine in ka kalli yanayin aski za ka ga ba wani abu ne da sai an koya ba gaskiya.
Eh. Ya a'a, cewa ma za ka yi in an koye shi bai ɓata lokaci. Ma'ana cikin ƙaramin lokaci mutum zai iya koya.
Yawwa, cikin ƙaramin lokaci zai iya koya. Yawwa, za ga
Yauwa, to amma kuma haɗa jarin da za a buɗe a fara shi kuma sai ya zama jidali.
yawwa shine yawwa. To za ga irin wannan akwai kuma inda suke yin yaron shago. Misali yanzu ga wannan mai aski, babban mai aski ne, sai in zo akan zai koya min tsawon wata ɗaya.
Mhm. Eh. Eh.
To idan na iya wata ɗaya zan tafi, to banda inda banda jari, sai in nemi alfarmansa da Allah zan zauna mai a shagon in ci gaba da aiki zuwa lokaci kaza, shi kuma zai dinga biya na.
Eh.
Ka gane, yana biya na. To ana yi, ana yi, ana yi, in na kai wannan lokacin na dan samu wani abu, sai mutum ya buɗe nashi.
Ka buɗe naka.
Akwai wata hanya kuma, akwai wata hanya kuma banda wannan shine shi wannan mai shagon, shi ɗin dai da na koya a gunsa, yawa, sai ya zuba min kayan aiki a shagona.
Jamil, ka ga yanzu ka kawo aiki hanya uku. Aha. Eh. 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 Aha.
Ni yanzu sai in yana da jari kenan, sai ya buɗe min shago ya zuba min duk abubuwan da nake buƙata, sai in fara yi.
Mhm.
To shi irin wannan suna yi ta hanya biyu. Kusan galibi akwai sana'o'i haka da ake yi irin wannan sifan hanya biyu shine ko hanyar bashi kai tsaye.
Masu ɗaukan wannan sifa. Aha.
Ma'ana ga kayan shago, saboda haka zaka biya ni, an lissafa an yi komi, zaka biya ni.
Eh, an lissafa an yi komi ga kuɗinsu za ka biya ni.
To shi kuma bashi, ka san shi kuma yanda ake biyan bashi kowa yana da tsarinsa. Wani zai ce duk wata zaka ban kaza, wani zai ce zaka ban kaza haka. Akwai wata kuma hanya ta biyu, ita ce in na zuba mai kayan shagon, to za a ɗauki shekara kaza muna raba riban da ake samu.
Eh.
Misali in yana samun kaza, to zai dinga bani kaza, za mu dinga komi muhasaban shagon, accounting na shagon duk za mu dinga yi tare.
Eh. Okay.
Eh, ɗayan biyu ne, ko ya zama in aka kai wani lokaci sai in ce to ya bani wani kuɗi, sai in ban mai shagon, sai ya zama na cire shiya ɗina da ke ciki na fita. Ko kuma in aka kai wani lokaci ya ce to shi yanzu ya yi ƙarfin da Zai bar wannan hakan rabon da ake yi,
Zai kama nashi.
Zai je ya buɗe nashi.
zan je in buɗe nawa, sai a abin nan. Kaga wa'annan dai duk hanyoyi ne da samari ke bi.
To wani abu ya faɗo min yanzu. Misali, da yawa daga cikin masu ɗan hannu da shuni ko kuma a cikin unguwa ba a rasa wani mai ɗan ƙarfi haka wanda zai iya taimakon kowane irin matashi, ko da ko bai da alaƙa ta jini tsakaninsu. Misali yanzu idan mutum ya zo ya buɗe ma wani matashi a unguwansu shago, shi yana da niyya guda biyu. Niyyarsa ta farko shine taimakon shi wannan matashin. Niyya ta biyu, ya ɗan samu riba ko kuma uwar kuɗin shi ta dawo, ya dawo ba tare da ya ci riba da shi ba. Yanzu wani irin shawara za ka ba mutum wanda ke da irin wannan niyyar, misali Malam Usman? Saboda da yawa daga cikin mutane suna cewa ko kuma suna yawan jin tsoron matashi a lokacin da suka ɗauko kuɗaɗensu suka danka a hannunsa. Wata hanya kake ganin zai biya samu gamsuwa idan zai yi irin wannan taimako?
To gaskiya dai kamar yadda kai bayani dangane da abin da ya shafi irin wannan, yawancin masu hannu da shuni suna ɗan jin ɗari-ɗari wurin yadda za su cire kuɗinsu su ba da ga matashi ya je ya yi sana'a. Saɓanin inda karatu yake, misali zai iya cire kuɗin ya ce gashi je ka biya kuɗin makaranta ko kuma wani abu mai kama da haka. To amma gaskiya lura da ko suna tunanin cewa ƙila wannan wani abu ne gaibu wanda in na baka ƙila ya iya rushewa, ƙila ya iya tashi. To ƙila sai ya fi rinjayar da cewa wannan ta yiwu fa in na bashi abin nan zai je ya rushe, sai yana tunanin cewa ƙila ba za a samu wani fa'ida ba, za a yi asara.
Za a yi asara.
Shi sa ya fi rinjayar da wannan gefen kawai, sai ya gina hukunci a kan shi. To amma babban abin da ya kamata yawanci masu irin wa'annan masu hannu da shuni su fahimta dangane da abin da ya shafi irin wannan taimako, na farko dai idan mutum ya yi wannan abin akwai neman lada a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan na biyu, ka karanta masu matsala a cikin al'umma.
matsala a cikin al'umma.
Bigaddin nazar, ba tare da kallon cewa me zai dawo min ba. Kai mu riƙa kallon cewa yanayin environment ɗinmu zai zama, amfanin ya zai dawo a cikin al'ummar mu.
Amfanin abin,
To idan kaga ya karanta wannan, kuma kaga lokacin da ya bashi wannan, shi dai matashin in dai mai hankali ne, kaga zai ji kunya wata rana ai ya zo ya samu, an san kaddara tana iya faruwa, misali wannan jari ya zo ya lalace haka. To amma misali zai ji kunyan a ce misali a anguwa an tallafa mun, ni kuma na zo na zama yadda na zama.
Ya zama matsala.
Eh, ya zama matsala.
Kuma ka san wasu sana'o'in a ɗabi'ar su babu abin tsoro mai yawa ta ɓangaren rushewan jari. Yanzu misali duk abin da aka ce injin ne an siye shi, ka gane, sai dai a yi maganar lalacewa ko kuma a yi maganar an ɗauke shi an je an saida. Ba kamar a shago na provision ba wanda za a yi ta kwashe kuɗin ba a sani ba da sauransu, ko kuma a yi ta amfani da kayan abincin da sauransu.
Shi jari ne, kuɗi za a saka
Amma yanzu kamar yanzu sana'ar faci, yaro ya addabi mutane, watakila bai da wanda zai ɗauki nauyin karatunsa, yana ƙoƙarin ya zama wata fitina a cikin unguwa, sai aka siyo injin ƙwaya ɗaya na yin faci, sai aka zo aka buɗe mai wurin faci, kuma ya gamsu ko aka fahimci cewa zai iya yi.
Zai yi.
Yanzu menene illan a siyo masa wannan injin ɗin, ko da ko an sa mai wani haraji na ƙoƙarin ya biya, a sa mai? Na'am.
To kaga wannan gaskiya buƙata ce muke da ita mu a yanayin mazauninmu na su wayar da kan mutane akan mahimmancin irin waɗannan abubuwa. Domin rashin sanin mahimmancin irin waɗannan abubuwa, a ga yaro yana ta yawo haka a gari yana bai da sana'a, ganin cewa kila a'a ban da alaka da shi, kawai bari in ƙyale shi ya je ya yi rayuwarsa yadda yake so. Yawanci gaskiya mutanenmu sun fi lura da wanda zai yi karatu, kila shine ake masa kallon yana da wani nan gaba zai iya yin wani abu.
Yana da wani yana da
To shi wannan zaka samu ba a ƙoro ko kuma ba a wannan. Amma abin da ya shafi irin wannan a samu wani ya sayi, ana samu, ana samu. Amma gaskiya su suka fi kaɗan.
Yanzu Malam Usman, bari ma mu dawo kan maganan kaɗan da ka fara. Sana'a nawa kai kana matashi? In fara ma da magana.
To gaskiya alhamdulillah, sana'ar farko da na fara yi ita ce ta kanikanci.
To ɗaya. Na biyu.
Na yi kanikancin babban mota, main diesel.
To.
Sannan na biyu na yi aikin maganar da ka fara yi, aikin faci.
Yawwa, to.
Yawwa, to ita wannan aikin ma wani abu a wurin wani abokina na koyi sana'ar gaskiya. Lokacin da aka shi ya yi free ya zo ya buɗe haka, sai yana neman Yaran aiki haka, sai na ce masa to To shikenan.
Ai zan biyo dalla dalla ne. Sai
Bayan faci na yi sana'ar ɗinki.
Aha, ɗinki.
Na koyi ɗinki. To akwai sana'ar da na fara yi ta ɗan lokaci ne dai haka. Ita ban wannan ba, ko in ce ita ce ta uku kafin ɗinki. Ita ce irin, ya ake ce masa ne, dukanci ko baduku. Masu irin ɗinkin jakar, irin wallet na fata ɗin.
Ɗinki kenan.
Yawwa.
Dukan, baduku,
To irin wannan na fara irin wannan dai, amma gaskiya ban daɗe ba a gurin wani makwabcinmu haka, Malam Hawi. To kuma dai ban daɗe ba gaskiya.
To bari in dawo kanka, Malam Yunus, sana'a nawa ka yi?
Ai ne gona kawai na ji.
Ok, gona.
A dai na yi harkar zuwa gona. Ai shi yasa ɗazu da nake ma magana na ce mu guraren mu, kamar mu mahaifinmu, karatu kawai ake yi.
To amma noma a lokacin a matsayin sana'a ake koya maka ita?
Wallahi to ni yanzu ban ma san me zan kira shi ba. Abinda na tashi shine na samu, ko da yake zan iya cewa sana'a biyu na same shi. Asali yana aikin birkila, aikin gini da waye da sauransu, me sai ake cewa ko wannan duk inda zai je muna tare. Wannan ana ko asali wannan ita ce sana'a da ya so ya dora ni akai. Wannan harkan gini.
Sana'ar gini.
Yawa na
Wannan ita ce asali, dan ban manta lokacin har yana bani wuka ya ce riƙe haka da waye. To kawai dai rayuwata da shi, rahimahullah, bai yi tsawo a wannan aikin ba, dan daga baya ya zo ya bari. Ya bari gaba ɗaya saboda harkan jiki haka da likita ya ce gaba ɗaya dole ya bar wannan aikin ƙarfin. Sai zama ni ma na bari. Sai kuma ya zo ya sake komawa harkan noma. To shi ma noma haka, noma kam dama za ku je a yi haka yadda da yake yi duka za ka yi akan irin wannan.
To Malam Usman, a bari mu dawo ɗaya bayan ɗaya. Sana'ar kanikanci ta shahara ko kuma ta yi ƙaurin suna da cewa sana'a ce wacce take ɗaukar lokaci mai tsawo kafin a gama.
Sosai.
To a ɗan tsakanin nan matashi yana fama da ƙalubale kala-kala na me zai rinka samu a hannunsa. Kai ya kake ganin zai haɗa wannan matsalar da kuma wannan sana'ar wadda a ɗabi'arta tana tsawo?
To gaskiya dai, maganar gaskiya, in yana so ya iya ɗin, in yana so, musamman kuma a yanayin yadda muke kanikancin mu yake a gida, ba irin misali ƙasashen nan ba ne wanda mota za ta zo ta hau kwamfuta ne kawai, kwamfuta ya ce ga abin da yake damunta, ga abin da yake damunta, a je a siyo. Ina tuna lokacin da muke gareji, oganmu idan ya zo kawai in ka ce motar ka tana kaza, zai ce a tada motar. Kawai zai koma gefe yana jin sound ɗin motar ne haka. To kaga mutum a ce sai yaro ya zama irin wannan, yana buƙatar lokaci. Yana buƙatar lokaci. Shi matashi dole ne in dai ya shiga wannan layin dole ya haƙuri, amma kuma yana ɗan gittawa. Ai shi oga, kamar dai inda na koya gaskiya, Allah ya ji kanshi, Muhammadu ɗan Ghana, ya rasu.
rasu.
In an tashi da yamma haka, yakan ɗan kawo wasu abubuwa haka ya ce to ga wannan haka a je a ɗan yi wasu abubuwa.
To Malam Usman, akwai wasu tambayoyin, amma bari mu je hutun rabin lokaci.
Na'am.
Idan muka dawo sai mu ɗaura a inda muka tsaya. Masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan a wannan lokaci. A kasance tare da mu, za mu je hutun rabin lokaci, za mu dawo ba tare da daɗewa ba.
لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال، شط لجميل الأحلام. ليس الدين كما تخشاه